Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wata takaddama ko wata rigima ko wani cece kuce ko wani tashin hankali ko wata masifu ko mu ce wani iftila'i da yake nema ya faɗa kan wasu manya-manyan abubuwa da suke tunkaro masana'antar shirya fina-finai a yanzu, musamman ma da ake ta'allaka abin da jarumi Adam A. Zango. A yanzu za mu warware muku zare da abawa, mu faɗa muku gaskiya. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya domin suna so a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu kuma su dinga ɗora waƙoƙinsu ko bidiyoyinsu kamar sababbin mawaƙa da kuma sababbin masu comedy har ma tsofaffin waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa za mu iya buɗe muku sabon YouTube channel domin ku dinga ɗora shirye-shiryenku a kai, ko kuma ku turo mana da shi ta WhatsApp ɗinmu domin mu mu ɗora muku. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna so za a yi musu tallalluka? Ku sani cewa ga dukkanin wanda yake buƙata za a yi mishi tallan business ɗin shi, ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba wai sai iya waɗanda suke kasuwanci ba, har waɗanda suke harkar YouTube channel, domin idan channel ɗinsu ya samu matsala ko kuma ba sa samun abin da suke so, ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku dukkanin abin da kuke so a yi muku talla. Bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ku sani cewa ina waɗanda su da kansu suke yawan yin magana cewa channel ɗinsu ya samu matsala, wato waɗanda suke ma'amala da YouTube channel wanda suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindin shi, ma'ana dai har ma suke nema su haƙura da shi. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar biki ko kuma waƙa ta siyasa ko kuma waƙa ta soyayya, ko kana so a waƙe ma wani babba ko kuma za a waƙe ma wata babba ko kuma za a yi ma wata waƙa akan kasuwancinka ko business ɗinka. Ka sani cewa domin tura saƙonka ga dukkanin irin saƙon da kake so ta harshen waƙa, ka sani cewa za ka iya ɗaukar lambar mu ko kuma za ki iya ɗaukar lambar mu ka kira mu kai tsaye ko ki kira mu kai tsaye ta wannan namba tamu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin waɗanda suke buƙatar waɗannan abubuwa. Amma dan Allah dan Annabi, ku sani cewa idan har mutum baya son ɗaya daga cikin wannan abu, dan Allah kar ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, ɓangaren Adam A. Zango da kuma Sheikh Kabiru Gombe. Idan ba ku manta ba, akwai abubuwa da yawa da suke ta faruwa, musamman ma a 'yan ɓangaren social media, inda suke ta ɗaɗɗora abubuwa, suke ta yama ɗiɗi kan cewa Sheikh Kabir Gombe da kuma jarumi Adam A. Zango suna yawan samun matsala ko kuma suna yawan samun saɓani ta wasu ɓangarurruka. Abin da mutane suka kasa ganewa. Shi fa jarumi Adam A. Zango mutum ne na mutane wanda yakan yi abubuwa da yawa, sai dai waɗanda ba su fahimce su ba, ko mu ce waɗanda ba su fahimce shi ba, sukan ce ai ba da kowa yake ba, da wani yake. Haka zalika shi kansa Sheikh Kabir Gombe, idan ba ku manta ba, yakan yi wa'azuzzuka da yawa wanda wa'azuzzukansa idan har kana ɗan wata ƙungiya ko ɗariƙa ko Shi'a ko Ahlus Sunna ko Tijjaniya, ko ka sani cewa dukkanin ɓangaren ƙungiyar da kake, idan har ba Izala kake ba, idan Sheikh Kabir Gombe yana wa'azi yana suka wasu, za ka iya cewa da kai yake. Amma ku sani cewa ta wasu gefukan, musamman ma idan muka yi waiwaye ga tarihin shi kansa babban jarumi ko babban mawaƙi Adam A. Zango, ya sha wahalhalu ta ɓangarurruka daban-daban tun kafin ya kawo wannan matsayi. Kuma kamar yadda mutane suke cewa, da ba shi da ladabi da biyayya kuma da a ce ba shi da kunya, da fa ba zai taɓa kawo wannan matsayi ba. Domin Adam A. Zango ya taso ne a gidan talakawa kamar yadda kowa yake tashi. Kuma ya tashi ne ba shi da gata, domin ya tashi ne ba tare da girma da mahaifinsa ba. Ya tashi ne a gaban mahaifiyarsa, inda mahaifiyarsa ita ce ta ɗauki nauyin karatunsa tun daga kan firamare har zuwa secondary school, kuma ita ce ta ɗauki nauyin cinsa, shansa, suturarsa har ma da gurin kwanansa. Duk da cewa jarumi Adam A. Zango mutum ne ɗan dangi wanda yana da matuƙar mutane a dangi, sai dai a wannan lokacin akwai mutane da yawa da suka juya mishi baya, musamman ma daga kan ɓangaren dangin mahaifinsa. Wasu da yawa sun juya mishi baya, ba za mu ce gabaki ɗaya ba, domin a ko'ina za ka samu nagari kuma za ka samu na banza. Jarumi Adam A. Zango tabbas ya sha wahalhalu a rayuwa, inda ta wani shafi ko mu ce ta wani fuska ta shafan Ko idan muka ce idan muka bibiyi ta ɓangaren fikira, kuma idan muka ƙara waiwaya ta ɓangaren abubuwan da muke hasashe a kai, jarumi Adam A. Zango a lokacin da yana karatu, musamman ma a lokacin da yana matakin karatunsa na secondary school, wato gaba da firamare kenan. A wannan lokacin jarumi Adam A. Zango ya sha fita makaranta ba tare da ya karya ba. Sannan haka zalika ya sha dawowa ba tare da ya san abin da zai zo ya tarar a gida ba. Wato abin nufi a nan shine ya sha dawowa daga makaranta ba tare da sa ran cewa zai zo ya ci abinci ko kuma ya sha ruwa mai daɗi ko kuma ya sha wani abu wanda zai sanyaya mai zuciya ba. Yakan je makaranta ne ya dawo ba tare da ya ci abinci ko ya sha ba. Idan ya ci abinci sai dai ya je gidan abokansa ko kuma idan yana da 'yan canji a aljihunsa. Sai dai a biyayyarsa baya taɓa yarda ya soke kuɗi a aljihunsa ba tare da ya bayyana wa mahaifiyarsa cewa yana da kuɗi ba. Yakan ba ta dukkanin abin da take so. Hakan ne ya sa shi kansa mahaifiyarsa take matuƙar alfahari da shi kuma take matuƙar son shi. Yana cikin wani hali, kusan za a iya cewa duk da yana ƙaramin yaro a wannan lokaci, amma kusan shi ne ƙarfin kula da mahaifiyarsa, ba wai mahaifiyarsa ce ma ƙarfin kula da shi ba. Duk da dai an ce ko da a ce kullum za ka dinga durƙusawa.